Tofa turkashi! Masu sauraro, wasu rahotanni da ɗumi su da suke sake iske mu daga jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka dai, gwamnatin jamhuriyar Nijar a ƙoƙarinta da kuma yunƙurinta na gina sabuwar jamhuriya da kuma tabbatar da komai ya tafi daidai. Gwamnatin mulkin jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdulrahman Tchiani ta dakatar da wasu ma'aikata na ƙasar China. Ma'aikatan na kamfanin CNPC, kamfani ne dai wanda ake haƙar man fetur a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin shekaru da dama. Inda a yanzu haka dai ministan harkokin man fetur na ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ya buƙaci kamfanin da ya yi gaggawar sauke wannan kwantaragi na ma'aikatan wanda suke zargin su suna zaune ne ba bisa ƙa'ida ba. Tuni dai ministan man fetur ɗin ya rubuta zungureriyar wasiƙa zuwa ga shugaban kamfanin na CNPC domin ɗaukan mataki akan wannan al'amari, wanda ya ba su wa'adin ƙarshen wannan wata na Mayu da muke ciki na shekara ta 2025. Tuni dai al'ummar jamhuriyar Nijar suka fara gamsuwa tare da nuna na'am ɗinsu kan wannan mataki, domin hakan zai iya kawo samun ayyukan yi ga 'yan ƙasa a cikin kamfanonuwan jamhuriyar Nijar ɗin wanda ta mallaka, kamar yadda dai za ku ji ƙarin haske cikin rahotannin da muke tare da shi a daidai wannan lokaci. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma ƙara kawo mana ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasashen mu. Wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
A cikin wata wasiƙa ce da ministan man fetur na ƙasar Nijar da kansa ya rubuta ya kuma aika wa shugaban kamfanin na CNPC na ƙasar China da ke aikin man fetur a Nijar. Ya umarce shi da cewa daga ranar 8 ga wannan wata na Mayu ya soke duk kwantarajin aiki na ma'aikata 'yan ƙasashen waje na kamfanin na CNPC da ma na ƙananan kamfanoni da ke masa aikin kama mani, wato su traitants a Faransance, waɗanda suka wuce wa'adin shekaru 4 na aiki a ƙasar ta Nijar. Kuma ya ce ya ba su wa'adin har zuwa ranar 31 ga wannan wata na Mayu na su tattare irin ya nasu ya nasu su bar ƙasar ta Nijar baki ɗaya. Ministan ya ce ya ɗauki wannan mataki ne ta la'akari da yadda kamfanin na CNPC baya mutunta dokokin aiki na ƙasar Nijar. Kuma Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka masanin ilimin doka a Nijar, ya mana ƙarin haske kan ma'anar wannan mataki a idan doka.
Cikin ƙasarmu kasan akwai dokoki wanda sun ka shirya aikin wa'anda ba 'yan Nijar ba in su shigo ƙasarmu. An ce in ka zo kana da dama ka yi aiki a cikin ƙasarmu shekara 2 da ake iya maimaitawa so guda. To da an sha rihe ido bisa wannan, to kasan kuma sabon salo da mun ka fara taka a cikin ƙasarmu, to shi yasa wanga minista mai kula da harkokin man fetur ya ce ma 'yan China duk wanda dai ma'aikaci ne da ya huce shi lokacin da an ka keɓe mai ya kamata ya bar ƙasarmu.
Tuni dai wasu 'yan Nijar ɗin suka soma bayyana gamsuwarsu da matakin, wanda suka ce zai baiwa matasan Nijar da dama da suka yi karatu a fannin aikin man fetur damar samun guraben aiki a kamfanonin man fetur na ƙasar ta Nijar. Malam Habila Rabi'u, wani matashi ɗan fafutuka a Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Akwai ɗimbin matasa da suke nan waɗanda kuma suka samu ƙwarewa akan waɗannan fannoni, waɗanda ƙarƙashin yarjejeniyar da gwamnati ta yi da kamfanoni ya tanadi cewa wato bayan shekaru 4 ya kamata a ce wasu mukamai daga cikin mukaman da ake da su na jagorancin kamfani an ba da dama 'yan ƙasa sun wato hau kan jagorancin wannan mukaman domin wato samu su ci gajiya su ma da arzikin da Allah ya huwace ma ƙasa.
To sai dai Dokta Maira Jibrin, wata 'yar fafutuka 'yar Nijar da ke da zama a Faransa, na ganin akwai buƙatar mahukuntan Nijar su dinga mutunta abokanan hulɗar arzikinsu kamar irin su China, ko da wata matsala ta kan taso a tsakaninsu.
Suna nuna rashin diplomasiya. Balle mutanen da sun sa arziki sosai cikin ƙasar Nijar, ana zancen dola biliyon wajen 8 suka sa aka yi wannan hanya na bututun mai da wannan wajen tatsa mai da me kenan. In ma akwai matsala, in ma suna so su kora wa'annan ma'aikatan ne, ana zamna a sasanta a samu mafita, ba a zanki walakanta mutane haka nan ba. In kana tune, nan da wata 2 da suka wuce, su ma shugabannin kamfanonin nan na China an ba su wa'adin kwana 2 aka ce su bar Nijar.
Tun dai bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023, sabuwar gwamnatin mulkin sojan Nijar ta kori kamfanonin ƙetare da dama A bisa zargin su da kin mutunta dokokin ƙasar, wacce a yau suka ce take cikin sabuwar tafiya ta neman samun cikakken 'yancin kanta a kowane fanni na rayuwar ƙasa.
To daga bisani dai ministan ya aiki da takarda da ke nuni da cewar akwai yiwuwar zama da jami'an kamfanin domin tattaunawa. Amma kuma daga nan Bon na tuntuɓi Aisami Ciroma, masani akan ma'adanan ƙasa kana mai kula da harkokin haƙo arzikin ƙarƙashin ƙasa a jamhuriyar ta Nijar, ta wayar tarho kan yadda yake kallon matakin gwamnatin na sallamar ma'aikatan tun da fari.
To wannan mataki da gwamnati ta ɗauka kama mataki ne na doka, abu ne wanda ke a rubuce a doka akan cewa duk ɗan ƙasar waje wanda ya shigo a ƙasar Nijar ya yi aiki a ƙasar Nijar yana da dama ne ya aiki shekara 2 har zuwa shekara 4. In yi shekara 2 kuma a sake maimaita shekara 2. A ƙarshen wannan shekara 4 ga yanda doka ta ƙasar Nijar take wadda ke kula da harkokin aiki ko kuma ma'aikata na ƙasar waje, ta ce wannan ma'aikaci ana sallama shi ne ya koma ƙasar shi. Idan gwamnatin Nijar ko kuma shi wannan minista na man fetur, takardar da ya rubuta kamar ya ɗauki gundari ne na aya na doka wanda ya yi aiki ya buga kuma ya aika ma wannan 'yan ƙasa China. Duk da yake cewa to su 'yan ƙasar na China sun nemi su ga gwamnati.
Wasu na ganin cewa matakin na gwamnati na zuwa ne a daidai lokacin da ita jamhuriyar Nijar ba ta da ƙwararrun da za su maye gurbin waɗannan ƙwararru 'yan ƙasar China da aka sallama.
Kina haka ne lalle a ƙasar Nijar akwai ma'ilmanta, akwai masana, akwai ma'aikata, amma babu ma'aikata gaba ɗaya wanda suke iya mai gurbin 'yan ƙasar China gaba ɗayansu, wannan gaskiya ne.
Wane mataki kake ganin ya kamata gwamnatin a ce ta ɗauka kafin ta yanke wannan hukuncin?
A gaskiyar lamari yadda ya kamata a ce an yi tun farko, za a yi tsari da dukkan wannan wajajen aiki, wurare inda wannan 'yan China suke wannan aiki. Da ita ƙasar Nijar ta horar da 'yan ƙasar Nijar, ta baiwa yara 'yan ƙasar Nijar dama su je su yi ilimi su horu a cikin wannan aiki. Shi da kanshi minista ya rubuta takarda ya ce musu za a tura wani kwamiti ya je ta a sasanta. Kenan a yanzu ba duka ba ne za a korowa, za a duba ne akwai waɗanda za a bari duk da sun yi wannan shekaru, tunda suna iya su bar wani gurbi wanda ba a iya mayewa. Alal misali, kawai mutum ne wanda a ce yana da mota amma bai iya tuka mota ba, sai ya ce ya sallami direba. Kenan ko direba bai tuka mota ya tafi, shi bai iya tuka ta ba, dole wani ne zai nemo wa tuka mishi mota. A matakin farko ya kamata mutumin nan, a misalin da nake gabadawa, ya iya mota tukun, ya san menene mota, ya sami ilimin mota, sannan sai ya sallami direban nashi. Amma yanzu yana shi da kanshi minista ɗin ya gane cewa akwai wani gyara wanda za yi, kenan za mu sa ido mu gani menene za su yi a aikata a takamaimai a cikin wannan kuduri da ya ɗauka.
Ba wannan ne karan farko da ake sallamar ma'aikata 'yan ƙasashen ƙetare a jamhuriyar Nijar ba tun bayan da sojoji suka karɓe iko da ƙasar. Wasu na ganin ya kamata Nijar ta yi ƙoƙari wajen kyautata harkar diflomasiyya tsakaninta da ƙasa da ƙasa, ba a rinka yin rabuwar tsiya-tsiya ba.
Su maikwanta wanga kamar yadda kwatanta miki cewa abu ne wanda kenan suke ganin gashi doka ta ce a yi kaza, amma sai su ga kamar akwai matsala a cikin tafiyar da wannan doka, sai su ɗauki gundarin doka su buga. To ni a matsayina na ɗan ƙasa yana ganin cewa ya kamata kuma a rinka amfani da diplomasiya da tattaunawa da kuma canza yawu. Ko da a ce an ga kamfani ya yana da matsala ko kamfani bai bi doka ba, to akwai ma'aikacin da in ya tafi a tsawon shekara 4 ba a samun wanda zai maye gurbin shi. A tattauna a gani waɗanne ne ma'aikatun waɗanda suke iya tafiya ba tare da aikin da suke yi ba ya sami illa, ba tare da gurbin su ba ya tsaya haka nan. To amma a ɗauka saboda Allah a buga kai tsaye haka ne a yi hattara da a sha ta sake.
Aisami Ciroma, masani kan ma'adinan ƙasa kana mai kula da harkokin haƙo arzikin ƙarƙashin ƙasa jamhuriyar Nijar kenan a tattaunawar mu da shi ta wayar tarho.
To wannan kenan. Masu sauraro, takaitattun rahotannin da muka kawo muku a daidai wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV kenan kan turka-turka da ta kunno kai tsakanin kamfanin CNPC na ƙasar China da ke jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka dai gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin tafiyar ministan harkokin man fetur ya rubuta wasiƙa zungureriya zuwa ga shugaban kamfanin CNPC ɗin domin dakatar da wasu ma'aikata wanda yake zargin su ba bisa ƙa'ida ba suke hulɗa da kuma Zamantakewa bayan shekara 4, wanda kamar yadda muka sani dai gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin tsakaninta da ƙasar China akwai kyakkyawar hulɗa da kuma kyakkyawar alaƙa, amma hakan ba zai hana idan aka yi ba daidai ba a ɗauki mataki. Wannan gwamnati ce dai mai iko, mai isa, mai kuma 'yanci da kuma son ganin an yi daidai, an tabbatar da tafiya mai ɗorewa ba tare da dukkan wani shigun shigula ba. A matsayin ku na ƙasashen duniya ba zai yi ku saba doka ko ku saba ƙa'ida ba, kamar yadda Jandarmi Abdurrahman Tchiani ya ɗauki ƙudiri. Don haka ba wai batu ne na cewar an yanke alaƙa ba ko kuma an yanke dangantaka tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar China. A'a, wannan wani abu ne da ya ɓullo wanda ake ƙoƙarin daƙile shi da kuma ɗaukan mataki domin samar da ci gaba mai ɗorewa a kamfanin CNPC ɗin da kuma harkar man fetur ta ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda kuka saurara. Fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana dakatar, Allah ya zauna da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma ƙara kawo mana ci gaba mai ɗorewa, ya taimaki wannan tafiya ta CNSP, ya kuma kawo ƙarshen munafukai da azzalumai da dukkan wanda suke shirye shigun shigula ga wannan gwamnati. Masu sauraro, fatanmu dai har kullum Allah Ubangiji ya tabbatar da sabuwar jamhuriyar Nijar domin jin daɗin al'umma baki ɗaya, iyaye, kakanni, jikoki tare da 'ya'ya da kuma waɗanda ma ba a haifa ba a nan gaba su zo su amfani wannan tafiya ta sabuwar jamhuriya. Da wannan za mu ce a huta lafiya, sai mun ji daga gare ku.